Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign. A yau malam zai yi mana bayani dangane da ainihin abin da ya shafi ire-iren aure da kuma ainihin yadda al'amuran auren yake tafiya da kuma arzikan auren da kuma ainihin abin da yake jawo ainihin matsala ko kuma lalacewar auren ko kuma shan shiga cikin wani yanayi na ainihin mawuyacin hali. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je ga malam dangane da ya rarrabe mana wa'innan aururruka insha Allahu. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani a baya, mun yi karatuttuka na bayanin auren ɗaya zuwa auren tara, kuma kowanne mun yi bidiyonsa daban. Mu dawo kuma mun yi guda biyu a jejjere, wasu guda uku uku. To shine yau muke so mu ƙara kawo maimaicin abin da muka yi a baya, sai mu ɗora da wasu abubuwa sababbi. A kullum manufanmu shine ya za a yi a wayar da kan al'umma kuma a kawo musu abubuwa na ci gaba a cikin addinin musulunci da ma rayuwar duniya gabaki ɗaya, har da lahiran ma. Tunda akwai abubuwan da idan an kure musu sai a rasa duniya a rasa lahira. Yawwa, alhamdulillahi, za mu fara da auren ɗaya. Shi kaga auren ɗaya, malamai sun yi bayani kan cewa in dai ba a yi fati ba, to mafi tari ana samun sauƙin rayuwa, wani ma ana yin kuɗi a ciki. Yawwa, amma wanda suka fi jin daɗin auren ɗaya su fi ma samun promotion a cikinsa 'yan sanda da sauran masu aikin ɗamara. Amma shi ma ɗin ba ma ba da shawara kai tsaye a yi shi, saboda wani in bai yi sa'a ba baya samu, sai dai a yi ta fuskantar tashin hankali. Kuma shi sharaɗinsa ba a so a yi fati. Yawwa, in aka yi fati a ɗan yi kiɗe-kiɗe, to kun ja ma kanku matsaloli. Sannan kuma auren ɗayan ma kala uku ne. Akwai nahisinsa wanda yake kawo usulin talauci, akwai mumtajizi mai rufin asiri, akwai kuma sa'idan auren ɗaya wanda za ga auren ɗaya ne kuma ana samun kuɗi. Sannan maɗalubanci shi ma yana kawo ka ga aure an samu arziki a cikin aure. Duk da dai cewa rashin musharaka takan kawo hau na mutuwa ko na wani matsala na rayuwa wanda sai ta zama mutum matsala. Ita rashin musharaka matsalan ta kenan. Musharaka, idan muka ce musharaka, su ne namban auren ɗaya, auren biyu, bakwai, takwas, biyar, masu kyau kenan. Musharakan ɗaya kaga nahisi ne, amma wasu malaman sun ce mumtajizi ne, saboda ba kowa yake yin babu a cikinsa ba, wasu ba su cika rasawa ba. To amma dai wasu malamai da yawa sun ce daga lokacin da mutum ya yi samunsa na iya taƙaita, baya nisa. Amma akwai hanyoyin da yake sa ka ga aure ana ganin ba mai kyau ba ne, kaga kuma ana ta samun kuɗi. Na farko, harafin suna yana tasiri. Yawwa, na biyu kuma matsalobanci. Na uku kuma tafiyan burji, kamar a ce auren ɗaya sai mu ɗauki mai burjin himlu nari ɗaya. Kaga idan ya kai auren ɗaya, ko shi ko ƙausu narin tara ko usudu, ba za su sha wahala kamar wanda yake ma'i da turabi ba. Su za su samu sauƙi. Sannan idan himlu narin ɗaya ya kai auren ɗaya, ya ka auri mace wacce take sauro, kaga gidan dukiyansa ce, to zai samu kuɗi, sai dai ba za a zauna lafiya ba. Idan ya auri macen jauza'a, za su zauna kamar abokan juna. Ko da ba a samu ci gaba ba, in ma dai a samu ci gaba, to wannan zaman da za su yi na alaƙan burji zai iya kawo musu zaman lafiya ba kamar wanda ba su da wannan haɗuwan burji ba. Eh. Misali a ce shi himlu ya auri macen sauro, shi ma za a iya samun kuɗi, amma ba lalai a zauna lafiya ba. Sabida ita gidan kuɗinsa ce, musamman aka yi sa'a harafin suna yake Saboda ita harafin suna a alaƙa ta kasuwanci ko ta zamantakewa tana da tasiri ko da abokinka ne ko ƙawanki. Sannan kuma idan Jauza'a ya kai auren uku, ba lalai ya sha wahala ba kamar yanda sauran burjai za su sha, saboda gidansa ne, musamman in ya yi sa'idan auren uku. Saboda sai dai kawai rashin musharakan takan iya kawo sakamako mara kyau. Sannan shi auren uku, akwai malaman da suka ce idan ko da iyayen ba su samu wani abu a duniya, to iya ‘ya'yansu sukan taso da ɗaukaka. Shi yasa aka ce shi nahisan aure akwai lokacin da idan ya kai yakan zama yakan iya canzawa. To amma kafin ya canza, kai da ka auren ka gama shan wahala. Eh, to wani abun in ‘ya'yanka zai biyo ka, kai baka da wani jin daɗin rayuwa kenan. To gara ka nemi hanya mai sauƙi inda kai ɗin za ka samu ɗaukaka, ‘ya'yan su samu ɗaukaka. Amma shi wannan bayanin da na kawo ba mu da tabbacin tahƙiƙinsa tukunna. Saboda duk abin da mun fito mun faɗa sai mun yi tahƙiƙi. Amma dai muna nan, idan mun yi tahƙiƙi mun tabbatar hukuncin yana ba da abin da ake buƙata, to za mu sanar da adadin shekarun kuma mu ba da shawari yanda ya dace. Kuma ko da ma a ce mai nisan aure mutum ya yi, akwai taimako da muke badawa wanda kowane aure yana da kalan taimakon da ake masa, yana da ismin da ake masa don a samu sauƙin rayuwa. Daga baya idan abu ya ɗan fara warwarewa, sai a gaya maka kalan matan da za ka aura. Saboda wani ko ka ce ya ƙara auren, zai ce bai da kuɗin aure. Kuma da zai tunkari auren komai buɗewa zai yi, amma saboda tsoron halin da yake ciki zai ƙi. Yawwa, duk ana samun irin wannan. To saboda haka insha Allahu shi ma muna ba da gudunmawa wannan ɓangare, saboda akwai malaman da suke cewa mutane su wannan ba daidai ba ne. Eh, kar ya zo don ka bincika ka ga auren mutum ga yanayinsa ka ce ya rabu da matansa, wannan kuskure ne. Amma ƙarin da ake cewa a yin, ka ga na farko wataƙila tana da ‘ya'ya sun kai biyar a gabanta duk suna son aure, ko uku ko biyu, duk ba matsayi. Ka ga wani yana da yara da yawa. Bari in aka ce ma wannan ya ƙaro wannan, akwai wanda da yawa ra'ayinsu ba za su taɓa, a inda suka so ra'ayinsu babu ƙarin aure. Kuma ƙarawan shi ne mafitansu. Kuma ka ga su ma an taimaki wasu iyayen. Shi yasa muke ba da shawara a yi ƙarin aure. Ka kai ka samu mafita, kuma ka ga an ƙara ma addini ƙarfi. To sannan sai auren uku, kamar shi Jauza'a yana samun sauƙi, baya wahala kamar sauran burjai. Amma fa ba mu ce mutum ya je ya yi ba. Shi kuma Jauza'a idan ya auri macen Sulɗanu, ka ga gidan kuɗinsa ce, amma ba za a zauna lafiya ba. Idan ya auri macen Usudu, za su zauna inda ka san zaman wa ɗan uwa, za ta mai da shi tamkar ɗan uwanta, kuma zai dinga ganin girman iyayenta. Ko da ma a ce ba a samu buɗi ba, to za a samu zaman lafiya. Yawwa, ga halacci. Shi maɗalubanci ya fi a ɓangare na zaman lafiya da kuma kyawun mu'amala ta aure, ta kwanciyar aure ya fi kyawu ta nan, an fi ittifaƙi. Sannan kuma idan shi Jauza'a, a shi auren uku, idan Jauza'a yakan auri macen mizanu, can mun ce macen Usudu, nari Sumbula, idan ya auri macen Sumbula, kaga shi ma ba zai ji daɗin zama ba. Gidan kuɗinsa ce ita sun ai ba gidan, idan ya auri Sumbula ba zai samu yanda yake so ba na zaman lafiya. Yawwa, saboda kaga gidan huɗunsa ce, amma ba za a zauna lafiya ba. Amma kuma in dai zai zama mijinta ce, za a ɗaukaka. Amma idan ya auri mace mizanu, kaga wannan zai samu ɗaukaka fiye da inda yake tunani, kuma za a sami yawan haihuwa. Kaga shi ma wannan shine alaƙa ta tafiyan burji. Sai kuma bayanin auren tara. Shi ma auren tara ya kasu kaso uku. Akwai sa'idi nahisi, akwai mutajirinsa, akwai wanda yake ana samun kuɗi, musamman in mijin baya zama a garin da matan take. Zai iya shekara baya nan, watanni.
Ita kuma zai iya barin ta duk yanda ta so ta je, ko ta tambaya ko bata tambaya ba. To kaga akwai matsala.
Gaskiya kam.
Eh, kaga ba za a samu zargi da rashin jituwa.
Ƙwarai kuwa.
To shi kaji yanda yake kuma. Amma wani ko da bata kasance mai yawan ba, in dai baya zama a gari zai samu kuɗi mai yawa. Idan kuma ya dawo gari sai dai a dinga bashi na kashewa.
Subhanallah.
Yawwa, shi ma kuma ƙausu zai samu sauƙin wannan auren sama da kowane burji. Shi kuma mai burjin ƙausu idan ya auri macen jadayu zai dinga samun kuɗi ko da ba a zauna lafiya ba.
Na'am.
Musamman a samu musharaka ɗin. Shi kuma sai auren huɗu, shi kuma tsaka-tsaki ne. Wasu ana yin kuɗi a farko, daga baya kuɗin ya dawo ya ƙasa.
Na'am.
Yawwa, wasu kuma a rufin asiri ake tafiya.
Na'am.
Shi ma auren huɗun akwai babba mai kawo kuɗin.
Na'am.
Tabbas akwai wanda yake kawo kuɗi musamman ga ma'aikata gwamnati. Akwai kuma mutajizansa, akwai kuma nahisinsa. Wanda mafi yawanci nahisinsa ma ana rabuwa. Sannan kuma shi babban abin da yake lalata auren huɗu zagi. Saboda macen takan ma namijin so na gaskiya, wata ma in tana da abu za ta dinga taimaka masa.
Na'am.
Abin da take da shi. Wasu ma za ka samu mafi yawanci 'ya'yan masu hali ne.
Na'am.
Sai a yi ta zuga su. Duk ta bi ta tarike miji tana ta bauta masa. Irin wannan abubuwan 'yan uwa duk sai su ɓata mata aure.
Allah sarki.
In ba ta kai hankali nesa ba. To sai auren biyar, shi kuma aure ne wanda kowa ma na iya yin sa.
Na'am.
In dai mutum ya san zai yi addu'a. To shi auren huɗu kamar Sulɗanu sai ya fi kowa jin daɗin auren huɗu.
Na'am.
Shi kuma Sulɗanu wacce take zama masa gidan kuɗinsa ita ce Sulɗanu, ita ce Usudu.
Na'am.
Amma ba lalai a zauna lafiya ba sai an kai hankali nesa, amma kuma za a samu kuɗi.
Allah sarki.
Musamman a ce musharaka ta yi kyau. Sannan kuma Sulɗanu, a Usudu Sumbula ita kuma gidan 'yan uwansa, gidan za takan zama masa gidan abokanta, gidan abokantaka kenan.
Na'am.
Ta ga ta mata tafiyan uku.
Na'am.
Mizanu kuma takan zama masa gidan ɗaukaka, amma kuma dole sai dai ya haƙuri. Sai dai ya dinga ɗaga mata ƙafa. In ya matsa akan wasu abubuwan za a yi ta ɓata.
Na'am.
In kuma zai dinga barin ta inda take, to zai ɗaukaka.
Sarki.
Shi kuma inda auren yake.
Subhanallah.
Yawwa, to sai kuma gidan haihuwa, haife-haifensu da kuma jin daɗin rayuwa da yawan haihuwa shine gidan Akarabu.
Na'am.
Idan namijin Sulɗani ya auri macen Akarabu kenan. To kaga duka akwai alaƙa mai kyau.
Na'am.
Shi kuma idan a gidan auren a wannan a taƙaice kenan.
Na'am.
Eh, duka tafiyan burjin shi ma guda kowane mutum ɗaya yana da tafiya guda 12.
Na'am.
A wanda muka kawo kowane aure ta yana da tafiya. Auren ɗaya yana da tafiya 12, auren biyu ma yana da tafiya 12.
Na'am.
Kuma kowane tafiya a 12 ne yana da abin da yake ba da wa a rayuwar ɗan adam.
Na'am.
To idan mu tafi auren biyar, shi Usudu ya fi kowa jin daɗin auren biyar.
Na'am.
Shi kuma auren biyar ɗin akwai mutajizi, akwai nahisi, akwai sa'idi.
Na'am.
Akwai wanda ake tara dukiya mai yawa, akwai na rufin asiri, akwai kuma wanda sai a hankali.
Na'am.
Eh, amma ai shi auren biyar in ka san ma ba za ka dage da dafa'i ba, kar ka fara ka yi shi.
Subhanallah.
Yawwa, shi aure ne wanda ko da yaushe ana son dafa'i, jalabi, dafa'i, ɗari.
Na'am.
Idan ba haka ba baki ma kawai sai ya dakatar da al'amuran mutum.
Subhanallah.
Amma kuma ana shahara sosai.
Masha Allah.
Ana shahara sosai.
Lokaci.
Yawwa, ka ga shi in dai duk mai son ya shahara sunansa Abdullahi ya samu Fadima.
Na'am.
Auren biyar ne mai kyau.
Na'am.
Ko irin su Ibrahim da Habiba.
Na'am.
Duk gasu suna irin su Adam da Maimuna ko Ado.
Eh.
Irin su gasu sunan akwai su sunaye gasu sunan suna da yawa.
Na'am.
Wanda za ka samu masu ko in sunan ka Sani ne ka samu Mansura ko Bilkisu.
Na'am.
Yawwa, insha Allahu shi ma dukkan wannan auraraki ne wanda yake in dai shahara kake buƙata gaskiya.
Alhamdulillah.
Yawwa, za ka ga mutum ko Abubakar da Maimuna.
Na'am.
Abubakar da Maimuna biyu ne, Abubakar da Khadija.
Na'am.
Eh, shi ma duka kaga yana ba da wannan biyar ɗin.
Na'am.
Kuma ana shahara a ciki ko Sani da Nusaiba.
Na'am.
Eh, ko Suleiman da Sa'adiyya, ko Aminu da Sa'adiyya, ko Aliyu da Safiya, ko Muhammad da Sa'adiyya Safiya.
Na'am.
Ramlat, ga su suna irin sunan nakin suna nan da yawa.
Na'am.
Dukkan sa'idan biyar biyar Wanda kuma dukkansu ana shahara fiye da tunani.
Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma shi Usudu, idan ya ka auri macen Sumbula zai samu dukiya.
Na'am.
Tabbas zai samu dukiya, musamman a ce da musharaka haka. Amma kuma idan ya ka auri macen, idan kuma ya ka auri Mizanu, za ta mai da shi kamar ɗan uwanta.
Na'am.
Yauwa, ita Sumbulan ba lalai a zauna lafiya 100% ba.
Na'am.
Ba lalai ba in ba an yi sa'a ba.
Na'am.
Amma kuma Sumbula ita ce za ta mai da shi, ita Mizanu ita ce za ta mai da shi tamkar ɗan uwa.
Na'am.
Sai ka ga mata da miji an zama ƙawaye.
Subhanallahi, Allah sarki.
Haka nan idan ya auri 'yar uwansa Usudu.
Na'am.
Shi ma idan mutum ya auri wanda suke burjinsa iri ɗaya, to ra'ayi na zuwa iri ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kamar Himlu da mun faɗa ya auri Himlu, Sauru ya auri Sauru, Mizanu ya auri Jauza'a ya auri Jauza'a.
Na'am.
To shi ma wannan ra'ayi na zuwa iri ɗaya, sai ka ga ra'ayinsu iri ɗaya.
Na'am.
Ba a faɗa.
Na'am. Allah ya sa mu dace.
An ce ko kusan kowane aure ba a zaman lafiya, to amma akwai auren da gaskiya za ka ga kafin a ji kai aiki ne.
Na'am.
To irin wannan daidaituwan burji kenan, shine amfaninsa.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma shi Usudu, wannan kaɗan ne daga ciki, shi ma Usudun tafiya 12 yake da shi, mun kawo tafiya uku.
Na'am.
To kuma a tafiya 12 nan duk za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya in kuna bibiya.
Insha Allah.
Kowanne da kalan abin da yake ba rayuwar ɗan adam.
Na'am.
To sai auren bakwai. Shi kuma ba wanda ya fi jin daɗin auren bakwai sama da mai burjin Mizanu.
Na'am.
Saboda gidansa ne.
Na'am.
Shi kuma ka ga auren bakwai muna da kala uku ne. Muna da akwai auren bakwai wanda yake nahisi da mumtajizi da sa'idi. Akwai mai kawo ɗaukakan sosai, akwai tsaka-tsaki, akwai kuma ƙarami.
Na'am.
Sannan kuma shi auren bakwai, ka kamar malami da mawaƙi, mai kira abu Allah da kuma sha'iri da mai harkar fim.
Na'am. Na'am.
Shi ma yana ɗaukaka a auren bakwai fiye da inda ake tunani.
Na'am.
Shi ma kenan. In Allah ya yarda, ka kamar shi bakwai za mu ɗauki Muhammad da Aisha ko Mubarak da Aisha ko kuma Ibrahim da ko kuma Abubakar da Maimuna.
Na'am. Na'am.
Shi ma dai biyu ne, yana ta kutuwa ma Abubakar da Maimuna nan.
Na'am.
Sai Aliyu da Maimuna kai.
Na'am.
Shi ma bakwai ne mai kyau.
Na'am.
Sai Ramlat da Hafiz, Hafizu kenan.
Na'am.
To duka suna nan. Sai kuma irin su ga su nan, Mansur da Khadija ko kuma Ahmad da Khadija.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dukkansu wannan bakwai ne masu kyau, masu digiri da lamba da komai. Wanda yake janu ne ake cewa ko?
Na'am. To Allah ya sa mu dace.
Ji masu jin zai ba. Lallai kam. To sai shi bakwai ɗin, kawan Mizanu idan ya auri mace a ƙarabu zai samu kuɗi, amma ba lalai su zauna lafiya ba.
Na'am.
Ba lalai ba.
Na'am.
Amma kuma zai samu kuɗi indai da musharaka, gidan kuɗinsa ce.
Na'am.
Idan ya auri ƙausu za ta mai da shi aboki. Abokiya.
Na'am.
Za a zama akwai ƙawance, sai ga miji ne ya zama kaman
Na'am, amma wani wannan.
Yawwa. Idan kuma ya auri Jadayu ba za su taɓa zaman lafiya ba, sai dai kawai in dai kaga an zauna lafiya to sai dai fa a dinga kai hankali nesa.
Allah ya sa mu dace.
Ka a dinga yawaita fira ko kuma a dinga yawan kawo shawara, to saɓanin ra'ayi zai dinga shiga.
Subhanallah. Na'am. Alhamdulillah.
Amma kuma ita da shi kuma da namijin Jadayu zai auri macen Mizanu.
Na'am.
Shi kuma sai ya sana a duniya.
Na'am.
Shi ma kuma ba za a zauna lafiya ba, amma kuma zai sana.
Subhanallah. Allahu akbar. To Allah ya sa mu dace.
Yawwa, to idan wannan shine dalilin da yasa zaka ga wasu sun ce sun yi sa'idan auren ma ga nan sun yi ba su ji daɗi ba.
Na'am.
Kwata-kwata ba a zaman lafiya. To ai ba an ce ne ka yi auren kaza ba za ku zauna lafiya. Ai magana yanzu jama'a da yawa abin da ya sa mun fa ba su musharaka, jama'a fa ɗaukaka saboda buƙata da kuɗi.
Gaskiya. Lallai kam.
Yau wani shi in dai zai samu kuɗi ba ruwan shi da a zauna lafiya da ka zauna ba abin da ya dame shi.
Ba ruwan shi Gaskiya ne.
Shi kawai in ya zo an ɓata masa rai ya fita ya kama gabansa ya ja motansa ya wuce.
Ƙwarai kuwa.
Wani ma ba ma sai ya samu, ba ma sai kin samu lokacin sa ba ballantana ku tsaya cacan baki.
Tabbas. Allah ya sa mu dace.
To ka ga yanzu jama'a an fara ja a kuɗi.
Gaskiya ne.
To shi yasa mun fi kawo musharaka akai akai. Amma hanya aure yana da yawa.
Na'am.
Harafin suna na ja.
Na'am.
Ka kamar in mun ɗauki Hamisu da Shamsiyya ne ko?
Na'am.
Akwai Hamisu, ina ga wani mawaƙi Hamisu. Ya taɓa samun wannan Shamsiyya mai amshi.
Hamisu ne. Eh.
To kaga ai ta ɗaukaka shi ai.
Eh, gaskiya dai kam.
Abin da ya kawo nan ɗaukakan harafin sunan Hamisu da Shamsiyya harafi ne mai kyau, amma kuma dole sai an samu matsala a zama.
Na'am.
Saboda wannan musharakan su shida ne, dole sai an samu matsala an rabu.
Na'am.
An daina sabgan.
Allahu akbar.
Amma kuma za a shahara sakamakon a harafin sunan ya zo iri ɗaya.
Na'am.
Me an samu maɗalubancin harafin suna.
Na'am.
Shi ta alaƙa. In kana so yanzun nan ka ɗaukaka da mutum, harafin sunan ku ya daidaita.
Allah sarki.
Su bara mu, kamar yadda muka saba, bara mu muku bayani game da abubuwan da muke ba da su na taimako. Saboda da yawan jama'a suna ta complain, da muna faɗan abubuwa da ake haɗawa, yanzu mun daina. To na farko dai kun ga akwai zobe dama kamar yadda kuka sani. Shi kuma na ɓangaren akwai mai aiki ɗaya na burji, ɓangaren kariya da arziki, akwai kuma mai aiki uku, farin jini da kwarjini da kariya na ismul na burji da kuma ismul azam. Akwai kuma na kadimi mai aiki 100 ba ɗaya. Shi kuma yana aiki ne ɓangaren janyo kwastomomi da ɗaukaka da shura da ɓangaren harkar kuɗi da abubuwa da yawa dai. Sai ka ga kwastoma na zuwa ka rasa ta yadda ake kawo su.
Na'am.
Sai ka ga an haɗa ka da mutum kun yi sabga, ka rasa waye ka kawo mutum ɗin.
Na'am.
Eh, sai ka rasa waye kawo mutum ɗin aka yi sabga da shi. To duk irin sakadimai suna irin wannan abubuwan.
Na'am.
Da kuma dafa'i dai da kariya sosai. Tsautsayin hanya da na abun hawa, matsalan kambun baka, maita da dai sauransu, lalacewan harkoki.
Na'am.
To dukka shi ma yana yi. Aiki 100 ba ɗaya yake na kadimi ɗin.
Na'am.
Sannan akwai maza masu saurin inzali da mata su ma masu saurin wannan matsalan. To Allah da akwai magunguna ga su nan da ɓangaren sanyi da basir da duk sauran wani abu na ɗa namiji ko na ƴa mace da ake buƙata.
Na'am.
Sannan akwai hayaƙi. Shi wannan hayaƙi ne na jalabi. Yana idan kana turara shi, in Allah ya yarda sai ka rasa yadda za ka yi da kwastoma.
Na'am.
Eh, shi yana da ƙarfi hayaƙin. In kana turara shi, kwastoma hagu da dama, gabas da yamma, kira waya, layi, ka dinga gani kenan. Shi ma in Allah ya yarda. Sannan kuma akwai turare. Shi ma na shafawa ne a tafin hannu. Shi ma muddin kana shafa shi, kasuwa ba ta tsayawa. Za ka yi ta ganin hanyoyi. Sannan akwai magunguna irin su typhoid, basir, malaria, HIV da wasu abubuwa. Dukka wannan magungunan duk ga su nan muna da su. Kala kala dai akwai magunguna dai daban daban. Muna haɗa su da sabulai na jalabi da kuma sabulai na sanyi. Su ma duka akwai, muna haɗa dai magunguna da yawa. Kuma muna da wakilai ƙasa ƙasa. In Allah ya yarda branch ɗinmu na ƙasashen duniya da muke da su za su fara aiki kwanan nan.
Na'am.
Nan ba da jimawa ba za mu ringa faɗan ƙasashen da za a dinga samun kayan mu kai tsaye ga wanda ba sa Najeriya.
Na'am.
Insha Allahu. Sannan kuma akwai, to wannan dai shine a taƙaice. Yauwa, sosai maganar masu family planning. Masu buƙatan family planning na laya muna da shi na ɗaurawa.
Na'am.
Kuma in Allah ya so ya yarda ba a samun juna biyu sai an aje shi.
Na'am.
In Allah ya yarda ma'aurata masu buƙata muna badawa.
Na'am.
Masu fama da ciwon ido da dai sauran lalurori na rayuwa. Kuma za mu iya scanning da taurari don mu gane cutar asibiti ne ko na gargajiya ne. In na asibiti ne mun san irin za mu saita ka yadda za ka je ka samu mafita.
Na'am.
Kuma duk sanda mun buɗe ofis, shi ma ɓangaren asibitin muna da likitocinmu na zamani.
Na'am.
Eh, ofis ɗinmu na gabatowa.
Na'am.
Eh, insha Allahu. Ko ina dai ba a bar mu a baya ba.
Alhamdulillah.
Eh, insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To alhamdulillah, ma ranka akramakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa. Yana so ya ji ƙaddararsa da kuma irin yadda yake kasancewa a duniya.
To alhamdulillahi, shi mai wannan hannu tabbas ya daɗe yana samun kuɗi.
Na'am.
To amma kuma kuɗin ne baya zama. To amma da yawa masu irin wannan, ko jiya mun yi faɗa wani, rashin planning ne.
Subhanallah. Na'am.
Eh, in kuɗi sun zo kaso 10, ware ko da kaso 3 ne ka ɓoye su a wani extra account ko wani ajiya.
Na'am.
Ana tara su in ma shekara za su yi ko watanni a ciro sai a sai wani abu ko a ƙara jari.
Na'am.
To amma ka tasa kuɗi kana ta hidima da su kuma ka ce kai ka rasa ina kuɗin kai suke tafiya. To ka kai ka san inda kake kai su.
Gaskiya ne.
To yana da kyau ya dage da planning.
Na'am.
Kuma sana'ansa yana da kyau ya ƙara da wata, sai ya tuntuɓe mu mu gaya masa kalan sana'an da ya kamata ya ƙara.
Na'am.
Duk da cewa yanzu haka yana da burin kafa kasuwa.
Na'am.
Kuma ga wasu kuɗaɗe nan da za a turo masa. Amma 10,000 ne ko miliyan 10, ya danganta da yanayin wane sabgogi yake yi.
Na'am.
Kuma akwai maganar hulɗoɗi da 'yan siyasa.
Na'am.
Mafi yawanci arzikinsa yana kasuwa.
Na'am.
Ya zai samu ɗaukaka a rayuwarsa kuma zai dinga fuskantar ƙalubalen zaman aure.
Na'am.
Sai ya kai dinga hankali nesa, in ba haka ba zai dinga aure saki.
Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice.
Allah ya sa mu dace. To masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kun ji yadda malam ya yi bayani dangane da ainihin ire-iren aure da ainihin kuma ainihin arzikansu da kuma waɗanda suke burin da za su yi ainihin a auren a kansu. Ku sani malam yakan yi sanarwa akan cewa dukkanin wanda ya ba da aiki ya ji ba a yi mai magana ba, ta yiwu ko lambarsa ta ɓata ne a cikin ainihin littafin. Za ka iya wa malam magana ta wannan lambobi da kuke gani ko ka kira kai tsaye don tunasar da shi aikin da ka ba shi da kuma ainihin abubuwan da kuka yi mu'amala da shi ko ba a cika alƙawari ba ko wani abu daban. A Abubakar Hussein Arama nake cewa ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.